Arewa Royal Star TV, tauraruwar labarai.
Assalamu alaikum, za ku saurari ɗan takaitattun labarai. Sunana Maimuna Aminu Abba. Ku biyo mu daga Arewa Royal Star TV.
Wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Minjibir da ke jihar Kano tare da sace wani attajiri har ma da ƙone motar 'yan sanda. 'Yan bindigar dai sun kai harin ne da misalin ƙarfe 2 na dare, inda suka ɗauke wani attajiri mai suna Alhaji Abdullahi Carlos. 'Yan bindigar dai sun fara harbe-harben ne cikin dare, inda 'yan sanda suka mayar musu da martani, wanda hakan ya sa su guduwa daga garin tare da tserewa da wannan attajiri. Wani mazaunin garin ya shaida wa majiyarmu cewar sun yi harbe-harben ne daidai unguwar Amsharu da ke garin na Minjibir. Wannan dai za a iya cewa shine karo na biyu a wannan satin da aka samu irin wannan hari, inda ya faru a Falgore, ƙaramar hukumar Rogo a jihar Kano. Amma har kawo yanzu ba mu samu jin ta bakin hukumar 'yan sanda ba kan al'amarin. Amma idan mai kallo yana biye da mu, za mu kawo muku da zarar mun samu kakakin hukumar. Mun gode, mai rahoto Hajar Nasir Adam.
To, Allah shi kyauta. Ku ci gaba da biyo mu a tashar nan taku mai farin jini, Arewa Royal Star TV, tare da ni Maimuna Aminu Abba.